Kimanin miliyan 20 ake bawa mata a ƙasar Singapore domin kawai su haihu. Waɗanda ba su sani ba, ƙasar Singapore fa yanzu mata kuɗi suke canka. Domin matan garin ba su san haihuwa, kuma sun lissafa nan da 2050 rabin mutanen garin za su haura shekara 65. Farko daga mace ta samu ciki an tabbatar asibiti, albishiri da za a fara mata shine za a danka mata dala 3,000, wato miliyan 3 kenan a kuɗin Najeriya. Za a baki hutu a wajen aiki, za a na biyan ki, za a ba baby ɗinki bonus. Uwa uba, ciki yana girma ma ana ƙara baki bonus. Daga ranar da kika haihu ko, idan ɗanki na farko ne za a danka miki miliyan 8, idan kuma ɗa na biyu ne za a danka miki miliyan 13. Haka kuɗin zai dinga hauhawa yana hauhawa. Rage naki, idan kin ga zaki iya rainon shi ya girma a wajen ki, to idan ba ki iya ba, ki je ki ba da shi, ki ba gwamnati ta nemi wanda za ta raine shi. Ita ma wance ta karɓe shi ta fara karɓar cash benefit kenan. Amma fa ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba a haihuwa a wannan garin shine wasu daga cikin mazan garin sun ce matan garin tsoro suke ba su. Su kuwa matan an tambaye su sun ce su fa harkar nan mu'amala da maza ba fa wani santa suke ba. In taƙaice muku labari ya koma gajere, da ana corona da gwamnatin garin ta ga cewa zaman gida yayi yawa. Cewa 'yan garin, ku da zaman banza ku je ku haihu mana. Ƙara linka musu bonus a kan linki. Kuma babban abin da zai ba ku mamaki shine ba wai iyaye mata kaɗai ake ba ba, har iyaye maza su ma dankara musu wannan rikici ba ake. A halin yanzu dai ƙasar Singapore sun buɗe ƙofa ga duk wanda yake so ya je ya haihu a ƙasar su. Shi yasa ni tuntun na riga da na yanki visa, zan kama hanyar tafi Singapore. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin za ku biyo mu tafi Singapore? Kuma da a ce a Singapore kuke yanzu, a gidanku nawa kuka tara kenan? Allah ya sa mu dace.